To, ana zargin ka akan cewa
An zargi na, eh, na yi amfani da
Shin haka ne, kai ne ko baka yi ba?
Na yi, tabbas mu a tsaye ne amma.
Guda nawa, so nawa kai mata?
Sau ɗaya ne tun da muke da ita.
To Tun yau abun nan, ita ne na farko ko ita ce na ƙarshe, ko kuma yan mata nawa ka musu?
A'a, ban taɓa Tsakanina da Allah nake faɗa.
A'a, ka faɗi tsakaninka da Allah. To ya aka yi kai da wancan?
To wannan abin da ya kasance, ka san idan abu ya zo kaddara a wajen mutum, bayan da ya isa.
Kana da iyali?
Ina da iyali.
Kana da yaya, suna yaya nawa?
Yara huɗu.
Akwai mace?
Akwai.
Akwai mace? Ta kai shekara nawa?
Akwai shekara 12, akwai 15.
To kaman a cikin 'ya'yanka ɗin, idan wani ya ma 'yarka ɗin, ya zaka ja?
Ba zan ji daɗi ba gaskiya.
To kai da kai wa 'yar wani fa?
To wannan ai gashi an gama magana ai. Duk komai yana zama kaddara bawa. Akwai abin da Allah zai ɗora bawansa kuma dole sai ya gabatar da shi. Saboda haka bai kasance cewa wani abin da zan tsaya ko in abin nan ba ne, ko ba gaskiya ba. Gaskiya zan gaya.
Yanzu kai nadama kenan?
Ƙwaran gaske wallahi, ba ƙaramar ladama ba, don abin da ya faru da ni yanzu ya zama abin baƙin ciki a wurina, kuma na yi ladama akan wannan abu. Don in ka ga da na zo ka kalle ni yanzu, wallahi za ka tausaya min. Ka duba jikina nan ɗaya ne na buɗa ma.
Kai daga mutumin ina ne?
Mutumin Zamfara ne ni.
Zamfara wani ɓangare?
A cikin Gusau.
Cikin Gusau. Ka bayyana sunanka.
Abubakar Manu.
A tsaya, dakata.
Ka bayyana sunanka, ka buɗe baki.
Abubakar Manu.
Daga ina?
Daga Hausa da Bembe.
Ina Hausa da Bembe yake? Wani karamar hukuma?
Eh, eh, samu.
Shekarunka nawa?
40.
Ya aka yi ka zo nan?
Eh, maganar yarinya.
Na?
Maganar yarinya.
Me ya faru da yarinya?
Maganar yarinya, aka sai dai akwai abu guda ɗaya da muku bayani, ina tukun hankali, ku haƙuri. Akwai ina.
Eh, jeka, jeka, jeka.
Yawwa, kamar kar ka ko ana muku wani magana.
Jeka, jeka.
To akwai ta yarinya ta tana da kosai.
Ɗan shekara nawa ne?
11.
Shekara 11. To ya aka yi da yarinya?
Eh, haka na ɗauke ta. Na kai ta ɗaki, na kai ta ɗaki.